Wuce harsashe. Bari na sa Allah sarkin da baya so mu sakankance, wanda yayi mutane yayi aljannu cikin mi ya tantance. Da sabata ma'aiki mazan da baya ya sashen zance, Rabu sarki Allah yarje a Fadima mi dan zance. Fadima makurar zance, matsayinki ya wuce harsashe. Rabu kaki salati gun annabin da baya barin zance. Da dukan ahalansa waɗannan da Rabbana ya tantance. Da dukan ashabi da duk auliya wanda suka zarce. Rabu saminu umma uwar muminai a komai ta zarce. Assalamu alaiki ya Fadima, akan ki muke zance. Assalamu alaiki Ummar Hassan Husaini cikar zance. Assalamu alaiki Al-Mustafa ake ya kure zance. Fadima ki riƙe miki sanya cikin masoya mu yi fice. Fadima makurar zance, matsayinki ya wuce harsashe. Yau gari ya waye, duk wanda ya sake ki yana kwance. Wanda ko ya riƙe ki na san da ke da shi soyayya ce. Zamani ya nuna sai an riƙe ku sannan ai dace. Fadima ki riƙe miki karɓe ma ayyukan ma a tantance. Annabin dai annabi ne, babu wanda zai canza zance. Fadima ma Fadima ce, ɗan uwa ka bar wani bakance. Lamarin su yana sa mai hankali ya dinga sakar zance. Zana ba ku bayani kan Fadima cikin ƙaramin zance. Fadima makurar zance, matsayinki ya wuce harsashe. Gani ba ilimi amma umma sai ki nunan ummar ce. Sakar mini rushi in ta faɗar ki babu batan zance. Na gayawa kowa sai an riƙe ki sannan ai dace. Rabana ka isar mini in Fadima ta roƙa nai dace. Ita ce ina har ta shigo gun Rasul zai ce ummar ce. Zai tashi ya miƙe ya shimfiɗa da daddaɗan zance. Zai je shi gidanta domin ya ganta lalle sirri ce. Ya kira ta da tsokar ƙirjin jikin san kare zance. Fadima makurar zance, matsayinki ya wuce harsashe. Sai kama da mahaifinta za shiri da ɓuya sirri ce. Ta wuce wa misalin barin kara da wasu suke zance. Yanayinta da takunta in ka ganta malam sai ka ce. Nana annabi ce sak, sai dai idan ta juyo ka tantance. ‘Yan uwa mu tuno ta a ranar da ɗaha yake gida kwance. Ya ji an buga ƙofa ga sallama da daddaɗan zance. Sai ya umarce ta ta je don ta riski waye ke zance. Babu giwa babu musu sai ta ce ku bi na akwai zance. Fadima makurar zance, matsayinki ya wuce harsashe. Mu sani duk wanda ya ga mala'ika a ranar sa ya mace. Balle ka gano Azra'ilu kan kasa ya mauce. Nana ba haka ne ba, ta je gare shi har ta yi mai zance. Ka ji manyan bayi da kai ka je a ranar sai zance. Ta gano shi cikin kyakkyawar kama akwai sauran zance. Sai ta ce masa malam me ke tafe da kai? Sai ya zance. Sai ya ce mata shi ne mai zarere, ta ce ta da kai zance. Sai Habibullahi ya ce je ki ce ya zo shi akwai zance. Fadima makurar zance, matsayinki ya wuce harsashe. Da ɗa ya gan shi sai yake faɗar halinsa cikin zance. Sai ya ce wannan shi ne ke tsayar da jinya kowace. Sannan ya sayar da talauci da lafiyar da ake zance. Sannan ya katse soyayya a ce da wancan maraya ce. Ya ta zauna halinsa ƙarshe ya tambaye shi amintacce. Ma'ana Jibrila amininsa take Azra'il ya ce. Sai ya ce masa na can samai ana ta yi masa jajance. Kafin su takaita sai gashi ya shigo da akwai zance. Fadima makurar zance, matsayinki ya wuce harsashe. Sai ya ce Jibrilu kafin na je mai aka keɓance. Ma'ana mai rabi ya shirya gare ni? Sai Jibrilu ya ce hurul ainun nan sun ɗau ado suna ta jiran ka a can.
Dukkanin malakutu sun hau sahu akan kama fifici. Sai ya ce duka ƙyale wannan ka bar shi in ji mafifici. Mai Rabbi ya tsara kan ummati a nan Jibril ya ce, Rabbi ya masu gata aikin su za a fara a tantance, sannan aljanna suna faruwa ga zance hakunce. Faɗi makurar zance matsayinki ya wuce harsashe. Tunda ya ji bayanin nan sai ya kalli mai yanke zance. Sai ya ce bismillah rushin cire shi ɗaha yana zance. An cire rushinsa yana ambato da mu ya rufe zance. An jiyo shi yana cewa ummati da tattausan zance. Duka wannan al'amuran nan da na faɗa a cikin zance, Fadima a gabanta suke faruwa hakika sirri ce. Kanta ya iya ɗaukar kallon mala'ika har su zance. Na ce kora girma ta zarce a faɗe ta cikin zance. Fadima makurar zance matsayinki ya wuce harsashe. Begen ka nake, tsananin ƙaunar ka nake.
Manzon Allah.
Me raba ni da kai zai sha matuƙar wahala. Begen ka nake, tsananin ƙaunar ka nake.
Manzon Allah.
Me raba ni da kai zai sha matuƙar wahala. Bara Allah sarki zana saka a cikin lamarina, domin ya tsaya min ya saita dukkanin sha'anina. Farkonsa da ƙarshe ya zama babu kure a yabona. Raba Allah sarki ka sa rasuli ya yo cetona. Begen ka nake, tsananin ƙaunar ka nake.
Manzon Allah.
Me raba ni da kai zai sha matuƙar wahala. Tsira da aminci da ɗawa mai saitan lamarina, a saka da iyalan gidansa domin ɗaha gwanina. A saka da sahabu ga shugaban fusinayen rana, da dukan mai san ɗan Amina mai haskan kalbina.
Manzon Allah.
Begenka yana sa na ji ni bani da haufin kowa. Wani sa'in ma in na yo yabanka ya eban kewa. Wani sa'in ma zan yi rangaji bani shayin kowa. Zan ma iya tsalle akan yabanka abin san kowa. Begenka nake, tsananin ƙaunar ka nake.
Manzon Allah.
Me raba ni da kai zai sha matuƙar wahala. Ya munirul wajhi ka dubi sanda yake kirjina. Tsananin tsagwaron sanka ya shige dukkan lamarina. Burin da nake da kar ka bar na a ranar kuna. Ka kira ni gare ka da ni da dukkanin ahalina.
Manzon Allah.
Zuciya ki tsaya ki yi son ki daina muradin kowa. Ya zamo dukkan wanda zaki so shi ki tantancewa. Sanadin soyayya ta shugaba mafita gun kowa. Ya zamo shi ne silsila ta ƙulla alaƙar kowa. Begen ka nake, tsananin ƙaunar ka nake.
Manzon Allah.
Me raba ni da kai zai sha matuƙar wahala. Me bege je kai ta yin yaban ka gurin alfarma, domin a gidan ne ake raba dukkan alfarma. Me neman dace a duniya da kiyama a can ma, maza ɗauki tafarki na yi wa manzan Allah shidima. Ina so ka karɓi dukkanin uzurina na rashin baitoci da babu su a cikin begina. Dama ko yaya na so ka shine jan ƙudurina, ka saka ni cikin faɗi hankadan Allah maulana. Begen ka nake, tsananin ƙaunar ka nake, me raba ni da kai zai sha matuƙar wahala. Na roƙi Madina a gare ka dan Allah maulana, domin cika buri na rai na ganni gaban manzona. Ranar zan murna na sauke dukkanin guzurina, a gaban manzona na kwashi sabo na sha'anina.
Ta haskaka ɗaha murad. Begen ka nake, tsananin ƙaunar ka nake, mai raba ni da kai zai sha matuƙar wahala. Faɗi makurar zance, matsayinki ya wuce harsashe. Alhamdulillahi ya rabbana, yaban mu a tantance. Laifukan mu gaba ɗaya ai abuwa a ce an gafarce. Duka 'yan tafiza a sanya cikin masoya mu yi fice. Shehu Malam Sani da Shak Yakubu mu sun fi mafifici. Faɗi makurar zance, matsayinki ya wuce harsashe. Bani mantawa da dukan malaman bukan na rufe zance. Shugaban makaranta Malam Habibu wanda ya tantance. Malam Isiyako da Malam Ya'u da Malam Sai Manso. Shak Bashir mai tuta sabon garin muka daga tutarka. Faɗi makurar zance, matsayinki ya wuce harsashe. Sai wacce ta rero wannan yaban ƙwarai yarinya ce. Yar Muhammad Sani ya Hafsar da ke cikin ta habizin ce. Wanda ko ya